Wanda ya yi wa annabi da'a to ya yi wa Allah, wanda ya saba wa annabi ya saba wa Allah. Man yuti'ir rasul faqad ata Allah. Wanda duk ya bi annabi ya bi Allah. Zaka iya da'awar ka bi Allah, in dai baka bi annabi ba wannan da'awar taka ta banza ce. Zaka iya cewa kai Qur'ani kawai ka riƙe, ba ruwanka da hadisan annabi sallallahu alaihi wasallama, to ƙarya kake yi. Ba za ka zama mai imani na gaskiya da annabi sallallahu alaihi wasallama ba wanda ya yarda da risalarsa, sai ka yarda da bayanan da ya zo ya yi wa al'umma dangane da saƙon da aka bashi. In ka ce kai alƙur'anin kawai za ka karɓa zalla, amma bayanin ɗan saƙon ba za ka saurare shi ba, to wannan abin da kake da awar ka riƙe ƙarya ne, baka riƙe shi ba. Alƙur'ani shi ce wa ba'atakum ar-rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Abinda duk manzo ya zo muku da shi ku karɓa, abinda duk ya ce gashi ku karɓa, abinda ya hana ku ku hannu. Saboda haka wanda ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bi Allah. Ba ta yadda za a yi ba ka taɓa jin an ce ɗan hadisi zalla ba, ko ka taɓa ji? Saboda ai ba zai yiwu ba, in dai za ka zama ɗan hadisi dole ka zama ɗan alƙur'ani. Shi yasa kitabu wa sunna ake cewa. Amma wani ya ce shi ƙur'ani zalla, to ƙarya yake, ba shi ba alƙur'ani ba, abin da ya haɗa shi da alƙur'ani sai hayaniyarsa. Hayaniya yake kawai da suna alƙur'ani. Ya ƙi bayanan annabi sallallahu alaihi wasallam wanda al'umma ta samu daga manzo sallallahu alaihi wasallam ta ijma'i a kansa ba sama da shekara 1400 da wani abu. Ya ƙi wannan, amma yana yin nashi yau, yana da misalansa, da misalin gida, misalin gona, misalin mota, misalin waye, duk zai iya bayarwa. Shi yana da wannan authority din, amma ya ƙwace na annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma ya ce ya yarda annabi yayi bayani. To idan annabi yayi bayani, ina yake bayanin? Ka ce duk hadisan da suke gaban al'ummar musulmi baka yarda da su ba, kuma ka ce yayi bayani. Bayanin kai ne ya turo ka yi mana, ka kawo mana bayanin nasa? Yanzu kana nuna al'umma cewa kai ne yanzu kake, kai ne aka turo ka yi bayanin, tunda sauran al'umma duk ba su da haƙƙin da za su iya rawaito, sahabbai ba za su iya kawo bayanin da annabi ya yi musu ba, tabi'ai ba su ji komai daga sahabbai ba. Shi kenan da annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo alqur'ani ya ja bakinsa ya yi gum, bai ƙara cewa komai ba har ya koma ga Allah, bai ƙara yin wani abu aka gani ba har ya koma ga Allah. Ba a taɓa ganin wasu ɗabi'unsa da halayyarsa da mu'amalolinsa ba, ba a taɓa gani ba. Ko kuma a'a, yana ta yi, yana ta yi, amma sahabbansa duk sun yi biris, ba wanda ya damu da hakan, ba wanda ya damu da abin da annabi yake faɗa ko yake aikatawa ko mu'amalarsa, babu wanda ya damu da wannan. Saboda haka annabi yana komawa lahira, kowa ya shiga aikin gabansa, ana jiran har sai yan alkur'ani zalla yau sun zo su yi mana bayanin. Wani irin wauta ne wannan? Yanzu da zaka zaunar da shi wannan ɗan alkur'ani ɗin zalla, zai ringa baka tarihin babansa, wata rana sun fita da babansa yayi kaza yayi kaza, babansa ya ce masa kaza, wane ya ai wata rana muna zaune da babana yayi kaza yayi kaza. Duk wannan labarin yana da shi. Ba zai taba cewa tarihin babansa gaba ɗaya ya bace murus ba. Amma na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda mutum ne da ba taba kamar sa ba, shi nashi ya bace bat, sai na dan tatsi ne. Shi kam Allah ya masa gata, shi ɗan tatsi ne. Allah ya samar masa da kyamarori da bidiyo da WhatsApp da abin nan me ake ce masa a Facebook. Ana ta killace kayansa, shi bayanansa ga sunan har ma reference yake a koma bayanin da na yi a guri kaza. Shi nashi Allah ya tsare masa nashi, amma na annabi Allah ya bari ya ya lalace, ya bace, ya bace. Ko ya shiga hannun wasu miyagu sun yi karerai. Allah bai bawa annabinsa kariya a cikin maganganunsa, amma shi nashi an kawo masa abin nan. Yana da record na abubuwan da ya a baya, zai iya gaya maka koma jin karatuna na kaza na kaza na kaza. Wani irin wauta ne wannan? Babu addini da yake kunshe da baragada da ɗimuwa irin addinin tatsini. Duk sauran hanyoyin bid'a za ga suna da wasu usul da suka yarda da su, wasu ka'idoji waɗanda in aka suna tsayawa akan ka'idoji, amma shi ɗan Dan tatsine kawai abin da ya ga dama yake faɗa, ya faɗa yau gobe zai shi yasa dan tatsine ko ina ka samu kowanne tatsine akwai tatsinancinsa daban. Ba irin muna da namu a Kano, muna da 'yan tatsinan mu a Kano daban suke da 'yan tatsinan Katsina, daban suke da, saboda kowa da yadda ya fahimci Alƙur'anin. Ƙur'anin kowa yanzu suka ce sallah, kowa da yadda yake sallah, wani yana yin irin tamu kuma yana da ɗan tatsine, amma ya kasa barin sallolin da muke yi. Wani kuma ɗan tatsinan kamar muna mu a Kano ya ce shi gaskiya bai fahimci wannan yadda muke sallah ba, Alƙur'ani bai zo ba. To ga ya ma fi gaskiya shi tatsinancinsa ma ya fi gaskiya. In mutum tatsinancin zai gare ya da Kano da ya da Katsina. In har batan ne to gara wani batan da wani. Imam Ahmad ya rawaito hadisi, Imam Ahmad, Tayalisi, Ad-Darimi, Nasa'i, Al-Bazzar, Ibn Hibban, Al-Hakim, Al-Marwazi a cikin Kitabus Sunna, Al-Ajurri a cikin littafin Ash-Shari'a, Al-Lalaka'i a cikin littafin sa Sharh Usul I'tiqad Ahli Sunna, littafai da dama surwaito hadisin Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama khatta lana khattan, yayi mana wani zane, wa khatta an yamini dhalika al-khatt wa an shimali dhalika al-khatt, sai wasu zanunnuka a gefen wannan zanen guda ɗaya da abin nan hagu, dama da hagu. Sai ya karanta wannan ayar, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabili. Yace hadha siratu rabbika mustaqiman, ya ce wannan hanyar ubangijinka ita ce guda ɗaya mai ketotar, wa hadhihi subul, waɗannan kuma wasu hanyoyi ne, ala kulli sabilin minha shaytanun yaɗu an-nasa ilaiha, kan kowace hanya akwai shaydan, shine jagorar wannan tafiya, yana kiran mutane zuwa ga bin wannan hanya. Ibn Waddah a cikin Kitabul Biɗa ya fitar daga Muslim Ibn Abi Imran al-Ash'ari yake cewa wata rana Abdullahi dan Umar ya zo wajen Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu, yana tsaye yana wa'azi, yana yi wa mutanensa wa'azi. Sai ya ce da shi, ya Aba Abdurrahman. Abdullahi dan Umar yake tambayar Abdullahi dan Mas'ud yake cewa, ya Aba Abdurrahman, mas-siratul mustaqim, menene tafarki madaidaici? Sai ya ce tarakana Muhammadun sallallahu alaihi wasallama fi adnahu wa tarafuhu fil janna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar mu akan farkon sa, amma ƙarshen sa yana tikewa aljanna ne. Wa an yaminihi jawadun wa an yasarihi jawadun wa alaihi rijalun yad'una man marra alaihi ko man marra bihim. Yace a dama da hauninsa akwai dawakai, kan dawakan nan kuma akwai wasu mazaje suna kiran duk wanda ya zo wucewa ta kan wannan hanya, su suna gefe da gefe suna kiran mai wucewa ta wannan hanya, halumma laka, halumma laka, taho taho taho. Faman akhadha minhum fi tilka at-turuq intahat bihi ila an-nar. Duk wanda ya bi kiran su ya kama hanyar da suka ce ya taho ya hau, to za ta tike da shi zuwa wuta. Faman istaqama ala at-tariq al-a'zam, wanda kuma ya tsaya akan wannan babbar hanyar, ita ce hanyar Annabi sallallahu alaihi wa sallama da sahabbansa, intaha bihi ila aljanna, ita ce za ta kai shi zuwa ga aljanna. Sannan sai Abdullahi dan Mas'ud ya karanta wannan ayar, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabili. Sannan Allah ya ce wa innal ladhina la yu'minuna bil akhirati 'anis sirati lanakibun. Lalle waɗanda ba su yi imani ba sa yin imani da lahira, suna bauɗewa wannan tafarki da kake kiransu zuwa gare shi. Wato duk waɗanda suke ƙaryata tashi bayan mutuwa, to ba sa yadda su bi wannan hanya mai kakkiya wacce take kai su zuwa ga Allah, wacce ita za ta kai su zuwa ga aljanna. Don haka za su kama wata hanya ce da za ta kai su zuwa ga wuta. An sifanta su da la yu'minuna bil akhirati, dan a nuna maka yadda gaba ɗaya suka mai raja'a akan sha'anin duniya. Duniya ce kawai a zuciyarsu, domin a wurinsu babu wata rayuwa sai wannan rayuwar duniyar, ita ce kawai. Banda ita babu wata rayuwa a gaba da za su je su iske ta nan gaba. Saboda haka wannan yasa ba sa jin tsoron Allah subhanahu wata'ala, ba sa bin kiran, ba sa jin kiran Annabi sallallahu alaihi wasallama, suke kauce ma wannan hanya. Al'allama Abdurrahman ibn Nasir as-Sa'di Rahimahullahu ta'ala yana da magana da yayi akan waɗannan ayoyi da ayoyin da suka gabata a wannan sura, wanda insha Allah zai zama matashiyar karatunmu gobe. Abinda muka faɗa da daidai Allah ya ba mu lada, wanda kuma muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.